Za a fafata tsakanin Manu Bala da kuma Ramadan Garba, wanda za a fafata a gidan damben jihar Kano kamar yadda aka saba, kuma wanda ake kafa tarihin damben da za a yi har zuwa shekaru da dama har 'yan baya su ɗauka. Ranar Ladi wacce dab sallah wadda ta wuce, an fafata dambe tsakanin Manu Bala da Ramadan Garba. An fafata damben nan, an yi kare biri jini, turmi takwas sai da aka yi ba dare ba rana. Allah ya taimaka dai bata hwaɗi ba. To kuma lokaci ne bai ba. Yanzu wannan Lahadin mun shirya cewa Lahadin nan ta bayan sallah za a gudanar da wannan dambe, kuma Allah ya yi ikonsa ya yi aka yi ruwa. To kaga Allah ne bai yi za a yi wannan wasa ba, kuma lokaci bai wanda za a faɗi. To wannan kuma Lahadin da ta zo shi na a getin mun dai dana muna na idan Allah bai kar da saukar da ruwan mai iko mai kowa mai komai ya yi ikonsa ba, za mu gudanar da wannan final din. Ko da mutum 50 ne za su shigo, in dai ba a yi ruwa ba, za mu gudanar da wannan final. Kuma muna fatan da cewa turmi shidda za a yi mai kyau, wanda tabbata cewa idan bata faɗi ba jiki da jini, daga nan in za a shekara guda ana buga wannan damban sai wani ya faɗi. Saboda abin da ake fata gwaninta ake so, kuma ba a yin gwaninta ba a kai kare biri jini ba, saboda zai ba da tarihin cewa kowa ya sani an yi damba tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Ɗan Alin Bata Isaka, an yi sati 2 ana bugawa bata faɗi ba. Da ƙarshe dai sun ma suka ga cewa a rashin haƙuri irin na mutane da yanayin mutane, muka zo muka suka ce ba za su buga ba, muka ture muka sako waɗansu. To wannan final dole sai ta faɗi. Layi ma a rage layi ba za a rage layi ba, saboda me yasa? Idan aka rage layi wani ya fita da point, za a ce ai an ci abun ɗinsa. Layin da yana nan, in dai aka kora ka da ƙarfin tsiya ka fita waje, wannan kai kaga wahala ka sha ka kanka ka fita waje, sai a ba da, sai lokaci yayi minti 6 nan tayi sai a ba da kisa. To shine muke cewa al'umma da suke Najeriya gabaki ɗaya, muna neman su kwai da kwarkwata, kowa ma baka zo ba ka sa ido a yanar gizo-gizo wanda za ka kalli final ɗin nan, wanda matasa ne wannan, wanda su ma yanzu girman su ya zo, kuma da ikon Allah ina ganin cewa su ma daga shekarar bana za su daga, za a Najeriya za a san cewa suna buga dambe.
Sarki, wannan dambe ne na matasa, kuma dambe ne wanda 'yan kallo suke buƙatar gani. Mun ji kayi bayanin cewa idan aka kora mutum ya waje ya fita wajen buhu, sau nawa ne aka kora mutum ya fita wajen buhu an ci shi?
Ai idan aka samu one point a jiki kama inda ya minti uku uku so shida ta yi, to wasa ya ƙare.
An ci ka.
Minti uku uku so shida in dai ta yi, wasa ya ƙare.
In dai ka fita waje.
In dai ka fita waje, ko kuma idan kai laifi da gangan, da gangan kai laifin da za a yi disqualifying ɗinka, wannan ana iya disqualifying ɗinka, a dakatar da kai kuma a ba wancan kisa. Ka san akwai wanda zai yi laifi da gangan, da gangan ka zo ka sa ka yi wani abu wanda duk duniya kowa zai gani, referee center yana tsakiya zai ba da yellow card, idan wannan lokacin yayi za a tseda kuma a ba da kisa. Ko kuma kai rashin da'a, indiscipline, rashin da'a tsakiyar fili, shi ma ana iya ba da red card direct kuma a ba da wannan mota.
Haka ne. To kusan za mu iya cewa waɗannan yara kusan kowa ya sha alwashi ga lashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota ga wanda ya nasara na ɗaya, da kuma wanda ya nasara na biyu kuma shine zai lashe wannan mashin da yake ƙasa. Sarki, wane bayani za ka yi musamman ga waɗannan yara?
To bayani, ai su yaran idan ka kula, ai dambe da suka yi wancan satin sun yi dambe ne wanda kowa yana so ya zama jagora, kowa yana so ya gaba. Idan ba dan haka ba, ba mai iya ɗaukar wannan wahalar. Kana kallon kowanne an doke shi sai yayi kamar zai faɗi, sai ya tuna cewa fa ga abin da yake gabansa. Kuma haka ake son jarumtaka. Kuma ba wai wani abu ne ba yake sawa yaran suke tsayawa su bugi kansu, ba wai ka buga wai buga in kwashi ba ne, a'a, kowa so yake zama yana da ta cikin wannan tarihi na jaruman damben da suke jihar Kano, wanda ake duba ake zanawa, wanda ya mutu mala ba kuma da yiwuwar cewa nan gaba idan Allah ya sa mun samu gwamnati wanda take ba da sponsor, ko muka samu kamfanika wanda za su ba da sponsor, wanda ya taɓa yin sarautar damba ma idan ya zo ko ya mutu sai mun ba da kuɗi a wurin shi.
Haka ne.
Ko ya mutu ko bai da rai sai mun ba wa iyalinsa ko da 200,000 ne ko 300,000 ko 500,000. In dai mun samu sponsor ɗin da muke so, shi ma zai ci albarkacin ko yana lahira za a taimaki iyayensa san babansu ya yi sarautar dambe.
Haka ne. Sarki, misali, idan za mu tafi wani bigire ɗin, kusan ka ɗau shekara 7 kana fafata damben sarauta, wanda za mu iya cewa a Najeriya a nan jihar Kano ne kawai ake dambe kuma mutum ya zama sarkin dambe na ƙasa gaba ɗaya. Ka yi shekara 7 kana wannan harka ta dambe, ga shi shekara ta ƙara dawowa. Daidai lokacin da shi Dogo Mai Takwasara ya zama sarkin dambe a Najeriya, ga shekara ta dawo lokacin da ita wannan takobi za ta zama amarya. Wani jawabi za ka mutane kan wannan dambe na sarauta wanda za a ƙara za a dawo za a miƙa takobi wannan ladi da ta zo?
Da za ta zo?
To na farko abin da zan ce mutane, dan ba dai ba jira yake ba. Kuma duk abin da aka ce shekara 7, shekara ɗai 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 shida aka yi ana yi, wannan ita ce ta bakwai. To ko kana nan ko baka nan za a yi, ko ka mutu ko kana da rai za a yi. Na farko Allah ne zai baka lokaci da zaka zo ma a ce ka yi participate ɗin wannan wasan. Akwai 'yan wasa wanda suke a Najeriya, manyan 'yan wasa ne wanda a Najeriya sun yi damban nan, Allah bai ba su nasara sun zo sun zama zakara a wannan damban ba, kuma ba za a faɗe su a tarihi ba. Amma idan wasa ya kama na fili na lada ko na wani abu nan, gwanaye ne. To amma wannan abun muƙaddari ne da Allah, idan Allah ya yi za a faɗi tarihin ka, tarihin ka ba zai ɓace ba. To za a faɗe shi. Yanzu kaga ai akwai wanda suka yi ɗan galadima, ɗan galadima irin su Bagon Sanin Kurna, irin su Bagon Shagon 'yan sanda, duk sun yi ɗan galadima. Ba za dai ka ce musu ba, tarihi zai goge wata rana, sai dai a ce to wani a hannun wa ya ɗauka, za a ce wani a hannun wani ya ɗauka, wani suka yi final da shi. Amma kuma idan abu ya zo ya yi shekara shekaru, ka samu shekara 50 ko shekara 30, za ka ga an ce shekara ta farko waye ya zama sarki, shekara ta biyu waye ya zama sarki, shekara ta uku waye ya zama sarki. Ana ta lissafi, ba za ma a yi magana a hannun waye ɗauka ba. To da haka shi kuma damba lokaci ne. Yanzu ya kai ga cewa su ma yanzu ka ce musu zo su iya ɗin a cikin 'yan damba da suka yi sarautar ma yanzu, idan ka ce wani ya zo ya shigo ya nemi sarauta, ba zai iya ba.
Haka.
Ba zai iya ba, saboda shi da kansa in ya zo ya san da cewa ba zai samu abin da yake so ba. To kaga da haka shi abin nan lokaci ne. Idan lokaci ya zo a yi da kai.
Haka.
Idan kana so kuma Allah ya za a yi da kai, a yi da kai. Na farko da aka fara wannan ma ai su Dogon Mai Takwasara da su waye ba sa iya da ba sa son da masarauta, su ce an zo ai sarauta, wani ma ce za a yi sarauta wai mutuwa zai yi. To duka sarakunan da suka yi sauran wasanni da aka irin kuko takobi da sauran Senegal da sauran menene da ƙasashen duniya da suka nemi sarauta, su mutuwa suka yi. Sai suka gane cewa lokacin da Ebola yake da ƙarfinsa, yana da ƙarfinsa, ya kamata ya zo ya nemi sarautar. Bai nemi sarautar ba, sai ke ganin kamar cewa ai rumus na mutane a ce ai zaka haukace, dan shago ya haukace, wane ne da rumus. Sai ya zama da cewa bai tsaya ya nemi abun ba, kuma yanzu lokacin da ya zo yana son ya samu sarauta kuma ta mai nisa.
Wannan sarauta sarki, za mu iya cewa shi Sarki Dogo Mai Takwasara ya amshi wannan sarauta a wajen Dogon Kyallu, Dogon Kyallu kuma ya amsa a wajen Garkuwan Cindo. Yanzu sarauta tana wajen Dogo Mai Takwasara. A al'ada shine ana dawo da takobin nan kusa da lokacin da za a fara wannan dambe. Har yanzu Dogo Mai Takwasara bai dawo da takobin nan ba.
Na farko wacce takobi da ya karɓa a hannun Garkuwar Cindo, shi kanshi Garkuwar Cindo bai dawo da takobi ba. Gurmaɗoɗi su suka dawo da takobi ta zama bazawara. Tun da aka dawo da takobin, shi Garkuwar Cindo sarauta ta bar hannun shi har yanzu. Kuma da yiwuwar cewa ba zai iya nemo ta ba. Ba mamaki Dogo Mai Takwasara zai iya ba bai zo ba, ai akwai shugabanni irin su, ba mamaki mace ba za ta iya kawo takobin, tana jajar mace sanata tawa, za ta iya zuwa da kanta ta kai takobin ta matsayin ta da Gurmada. Akwai su Bibi ciyaman din Gurmada, za su iya kawo takobi. Shi ba za a jira shi ba ne, kuma ba za a mai dilas ba, tunda ya san da abin nan ko ba gane ba, bai sani ba. Kuma lokaci baya jira, shi sport baya jira, idan lokaci yayi za a yi shi, za a yi.
Wannan damben sarauta sarki, akwai lokacin da kake tunanin zaka bashi, ko kuma dai kana tunanin wannan damben sarauta har sai bayan ranka?
Eh to ni ba wai ni ba na tunanin cewa zan bar shi ko kuma zan bar shi din, ina tunanin cewa wanda muke rena za su iya ɗorawa akan abin da muke. Ba ma fatan cewa a ce wai an kashe shi ga baki ɗaya ya mutu ba. So muke a ce kamar yanzu ko takobi da ake yi a Nijar, da sarautar kokowa da ake a Nijar, yanzu ta samu shekara 60 kenan da wani abu ana gudanar da wannan da kokowar sarautar. To mu ma ta kai cewa ko bayan ba mu an samu shekara 100 ko 100 da wani abu. Yanzu akwai wani wasa da ake a Rasha, kokowar ta gargajiyar ta Rasha, shekara 100 da wurin 50 da wani abu tun suna yin ta karkara, kuma har yanzu ana yin ta. To abin da ake so, ba a son a ce wai an janye, an ce wai an janye, a wai daga an daina, an daina. Wannan fa wasan tun kafin a haife mu ake yin sa, tun iyaye da kakanni ake yin sa, kuma muka zo muka dora. Akwai shugabanni irin su Allah Gwani, su Joni, su waye, ga sanan su Dawud, su waye, duk sun zo sun yi shugabancin wannan abu din, su Alhaji Hassan, su waye, duk ga sanan, su Alhaji Garbar, su waye. Mu ma muka zo muka karɓa. To muna fatan cewa na bayan wanda suka zo daga bayan mu su ma su dora akan abin da muka yi. A ce a Allah dan masarautar nan yanzu wani ya samu sarki kaza, a dora, a dora, a dora, a ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya har sama da shekara, ya zama cewa wasan mu yana da tarihi a ƙasashen duniya.
Kuma Turawa su tabbatar da cewa fa wasan nan namu fa wasa ne wanda ake gudanar da shi shekara shekaru. Wanda ya hau shugaban kasa ko ya hau gwamna ko ya hau abin da zai ce kai wannan fa abin nima na gaji shi, na da iyayena da kakannina suna yi.
Haka ne.
Da haka bari mu dora mu ba da sponsor sosai. Muna fatan cewa shekara nan gaba ma a ce wanda zai yi sarauta, daga wannan sarautar da ya samu arzikin da zai jajari har abada.
Misali sarki, wannan sarauta za mu iya cewa tun daga kan wanda ya fara sarauta, ko kuma za mu dawo na farko wanda takobi take hannunsa yanzu, Dogo Mai Takwasara Gurmaɗa ne, Dogon Ƙyallu Gurmaɗa ne, Audun Tunga Gurmaɗa ne, Ali Ƙanin Bello Jamus ne. Sarki, har yanzu Bakude har yanzu bai ci wannan takobi ba. Me ya faru? Kai matsayinka na kusan za mu iya cewa kai ne shugaban wannan harka.
To na gaya maka, na maka magana tun daga baya, lokacin da Abdulrazak Ebola yake da kaifinsa, yake ji da ƙuruciyarsa a lokacin nan, lokacin nan ya kamata kaga shi ya fara cin motar mai girma gwamnan jihar Kano ta farko 2016. To a lokacin nan ya kamata ya ƙara fitowa ya nemi sarautar 2016 din, amma saboda yanayin 'yan kallo na kudu da tunaninsu da lissafin, suna ganin kamar abun nan abun banza ne. Ai idan kai sarauta za ka haukace kaza da kaza. Ai ya social media ma ya yi magana cewa ai shi baya son sarauta, in yi sarauta mutum zai haukace ko zai menene. Ya zo kuma shekara ta dawo, ya zo ya yi damban gwamna, ya zo ya tarbi ya sarautar, ya buntsire shi ma. To kuma daga baya sai ya zo yana nan yana son ya yi sarautar, ta kasa samuwa. Shi ne ya kamata ya nemo su lokaci, tun lokacin da yana ƙuruce sai ya kamata ya nemo musu cewa ya zai yi ya nemi sarautar nan, bai samu ba. Kaga laifin kuda wanda suke Najeriya ga baki ɗaya, idan jarumin ku ya taso ya kamata a ce ku goya masa baya, don lokaci baya jira.
Haka.
To kuma yanzu ta yi cewa ba mamaki yanzu nan da ko shekara 2 ko shekara 1 ma, da yi cewa Allah shi ke yin gwani, ba wani ba mutum ba ne ke yin gwani. Sai Allah ya fito da wani kuma wanda zai zama da cewa jarumi a kudu, ya biya musu buƙata, Allah ya taimake shi zama sarki, ya zama sarkin nan. Kamar da sai su Dogon Sisko, in za su tsaya su samu gata da addu'a da guideline da komai, suna iya zuwa su yi, dan abu ne na Allah. Baka kaka cewa ai wane ba zai iya buge wane ba, wane ba zai iya buge wane ba. Lokacin da Mai Takwasara yana tsakiyar karfinsa, kafin idan Allah ya Ebola ne zai yi abin nan, ai wai inda ne buge shi flat, kowa yana kallo. Ya buge shi flat. To kaga shi ma yanzu da wuya cewa Mai Takwasara yanzu idan ya zo irin su dan alhajin nan, irin su Dogon Sisko nan ko su waye, wani ya buge shi, ta zama ta kuma wani wuri. Allah shi ke yi, mu'jiza ce ta Ubangiji. Idan Allah ya za a naɗa ka a cikin dubun mutane, ka tuna fa dubunnan mutane ne a za a su zo, wani ma baka san su, wani aljanu ne, wasu mene, a naɗa ka a yi maka, ka san ko sai Allah ya yi. Rawani ne na Ubangiji, idan Allah ya za a naɗa ka, za a naɗa ka, mutum duniya ta san cewa za a naɗa ka, ba wai kai kake wa kanka ba, Allah ne ke yi.
Haka ne.
Da haka tana yiwuwa cewa kudawa nan gaba su samu, kuma tana yiwuwa cewa sai zuwa nan gaba, kuma shekarar bana ma tana yiwuwa su samu.
Haka ne. To misali yanzu sarki, a matsayinka na shugaban wannan harka ta dambe, kana ganin cewa akwai tunanin wannan karin kudawa su iya ɗaukar wannan takobi?
Shi nake gaya maka cewa tana yiwuwa, abu ne na Allah, abu ne na tun gini nan zane. Allah ya yi za su ɗauka, za su ɗauka. Yanzu ba gani waɗansu ba da ƙarfin nasu su zo su nemi sarauta, ba za su iya zuwa ba. Su kullum abin da suke tunani Allah ya samu kuɗi. Kuma yanzu waɗansu da aka fara damban nan da su na sarauta suka ƙi zuwa, yanzu suna da kuɗin.
Haka.
Shagon Audun Tunga, Allah ji kansa, Allah ya yafe masa. Kullum sai an faɗa shagon Audun Tunga kaza. Mu kuma ba maki ma ranar Lahadin nan kacici kacici za a yi akan shagon Audun Tunga. Da wace rana ya fara dambe, ga su abubuwa da wanda za a yi kyauta a wannan wurin. Yanzu idan Allah ya taimaka a ce misali kamar da muke faɗa, sponsor ya zo, an ce a yau mun riga yi shagon Audun Tunga, ga 200,000 a je a baiwa iyalinsa. Ai kaga ya fi wannan kuɗin da ya zo ne ma. Da haka shi dan ban lokaci gare shi. Idan kana ja ka ji ƙarfi, wata rana ka ja ba za ka ji ƙarfi ba. Kai da kanka ma za ka tuntube ka nemi ka faɗi. To da haka dan da ka ja ce a'a ni ai bana neman sarauta, a ko kuma bana competition ko bana gasa, to bai san abin da yake yi ba. Duk duniya kowa tarihi yake nema. Duk duniya ko shugaban ƙasa so yake a ce yau ai an laka hotonsa. Yanzu idan ka zo ka ce irin su Yakubu Gowon, su Murtala, su sai dai a ce ai sun yi shugaban ƙasa lokacin da sun yi kaza. Kuma a cikin tarihi na shugabanni na Najeriya dole sai ka sa a cikin tarihi. To kuma ya amfani sana'a da zaka yi a ce a duniya, ko sarki ne kai, sarki ma sarakuna nawa aka yi, kana jin ko a waƙa za a ɗauko sarki wane ya sarki wane ya sarki wane ya sarki wane ya sarki kaza. Wani ma baka san shi ba, baka san ma jikokin sa baka san da ka same su ba. Amma dole sai an faɗe in shekara 1000 za a yi sai an faɗe shi. To kaga Kaga cewa ka fito kai lokacin da kake kuruciya kaɗan, kai ma wata rana ka kafa record ɗin a sana'a ka, a ce kayi record ɗin cewa ai kayi kaza lokaci kaza, kayi kaza. Ai shi ne abin da ake nema. Kuɗi zai ƙare, tana yiwuwa wani ma a cikin nan ba arzikinsa ba a nan yake ba, sai ya bar wasan arzikinsa zai zo ya taimaki iyalinsa kuma ya taimaki wani.
Ina interview, ina interview.
Ko ba gane ba?
Eh, Eh.
Eh. To don haka abin da nake so da kai, ina ga maka muya tarihi ne na cewa ya za a yi kai dan dambe fito kai ayi da kai ma ka ce wata rana kana ka tsufa kana zaune akan kujera, a ce a wani ai yayi sarautar da baka ce ai wani sarautar da aka je a je a yi ta, a duba yanar gizo gizo ko a duba mazaje trado, ko dan mazaje ko lamba unlimited, ko dan traditional, a je a duba a shekara 2000 da kaza, sai a ɗauko tarihi, sai a ɗauko kana yaro, sai a ɗauko hoton ka kana yaro,
Haka.
kai da kanka ƴaƴanka da jikokin za su ce kai babanmu da haka yake da kyau. Shi ma wani tarihi ne. Kuma yanzu akan a makaɗa na Najeriya yanzu in ka kula har yanzu ba wani makaɗi da yake da basira da cewa zai tuna zai tsaya shirya waƙa akan dukkan wannan sarakunan da suka sarautar dambe. Amma da yiwuwar nan gaba a hankali za ga wani makaɗin, babban makaɗi a Najeriya ya buga waƙa da duk duniya ba tarihin ta bai taɓa cewa ba. Wanda suka mutu da wanda suka sarautar nan kowa zai faɗi tarihin da ya yi da abubuwan da ya yi. To kaga a ce an sawo ka a ciki, kaga ai abin nan. Amma akwai da yawa wanda suka yi dambe wanda yanzu ba a ma maganar su, da yawa suna nan, irin su Dogon Sani, irin su wane ne ga su nan, ba za a ce musu kaza ba. To kai kuma da ƙuruce ya kamata ka fito ka zo ka nema.
Misali sarki, wannan dambe akan wannan damben sarauta ne. Idan muka duba kamar yadda muka faɗa cewa sarki do wannan Dogo Mai Takwasara bai da takobi ba. Akwai dambe da ake tunanin zai buga shi da Autan Mamman a daidai wanda aka samu damben kuɗi. Ina ga kamar ana tunanin kamar shine zai hana shi da wannan sarauta. Ya kake kallon wannan madambare tukunna?
To ai na farko shi da kansa ma bai san kansa ba.
Shi Dogo Mai Takwasara.
Bai san kansa ba. Saboda me yasa? Na farko magana nake maka kullum na maka magana akan tarihi ne. Yau da kanka ka zo ka mika abin nan duk duniya kowa ya kallo a cikin mutane, ka tabbatar da kai sarki ne. Ka zo da rawaninka da takobin nan, ka mika takobin ta zama bazaura. Kuɗi Dogo Mai Takwasara kuɗi nawa ne samu? Ya samu 100,000, ya samu 500,000, ya samu nawa, ya samu mota nawa ya samu. To kuma gashi yau ba shi zai miƙi kila ma ba shi zai miƙa takobin ba. Eh? Kaga at least kuɗi kake bin, ba za ka bi tarihin abin da kake so ka cimma ba. Ka tuna ba a yanzu a Najeriya nan kowa ta ake yi magana ta ake ta Dogo Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara. Sai da muka tsaya muka ga cewa a Najeriya ba shi da abokanan dambe wanda suka kai mutum 10 wanda za su tsaya a yi dambe da shi. Sai muka ce bari mu ɗauko masa cewa duk satin duniya zai yi dambe na naira 100,000, 50 a ajiye ta bonus, 50 ya ci 30 a ajiye a ba wa abokin dambe 30. Sai da ya kai kuɗi suka kai naira 550,000. Amma tun da ya tafi ya dawo? Ai bai dawo ba. To kamata ya yi a matsayinsa inda rekod ɗin yake nema ya zama da cewa ya san abin da yake yi, ko kuma yana neman da ya yi abin da 'yan baya ba su yi ba. Akwai wanda suka yi dambe irin su Mamman ɗan San inna su Shago wasu wa duk sun yi dambe. Ya zama da cewa shi wannan an ɗora shi akan inda ya kamata ya nemo kan tarihi. Kuɗin nan sun kai 1 million, sun haura sun tafi. Idan sun kai 1 million kaga a taƙaice ya buge mutum ɗai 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 guda 20 kenan. Idan suka kai 2 million ya buge mutum ɗai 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 guda 40. Idan sun kai 5 million ya buge mutum ya kai 100. Shi da kansa wannan tarihi ne wanda 'yan baya ba su same shi ba. Kuma za ka samu wani jarumi ne wani ma ba ɗan dambe ba ne ba zai ce bari ya je ya buge Mai Takwasara. Ko ni na hira da kazan cewa in ka yi sakare kai mai ƙarfi je ka buge Mai Takwasara ka ci miliyan 2 ko miliyan 1. Za ka samu wani ɗan boxing ne ma zai to zai ce zai challenge ɗin Mai Takwasara a kai yana training kuma ya zo ya buge shi. Ba mamaki saka an samu kaga a Senegal akwai masu ƙarfi wanda suke kokoro tasu ta bugu. Wani ma da ya ji 2 million ne ko miliyan 3 da zai zo ce kai sai na jarraba. Kaga wasan ya zama international. Zai zama da cewa mutane wasu da ƙasashen waje suna zuwa suna challenge. Wani ma zai zuwa da Gabon ko dan boxing ne shi ya ce kai ƙarya ne wannan miliyan 2 barin je in sha ruwa ta. Kuma dan gargajiya daban dan boxing daban. Kuma a zo Mai Takwasara ya zo biki ko ƙarya ta samu alherin da bai taɓa tsammanin sa ba.
Haka ne. Sarki.
To amma kaga daga baya sai ya zo ya yi disclosure ɗin kansa ya tafi sa.
Haka ne.
Eh, to kaga ya ƙarya kullun ya ƙarya tarihin abin da ake so.
Haka ne.
Yanzu da yawa suna ce a kamata ya kara sa Dogo Mai Takwasara, kamata ya kasa Alƙalin Bello. A sarauta ce, ba mamaki yanzu zai iya yiwuwa wani ya tuntube ya faɗi.
Wani buge shi ba wasa ne.
Haka ne. Misali sarki, abu na kusa da na ƙarshe, za mu iya cewa wannan harka ta dambe tana bunƙasa. Kusan za mu iya cewa tana bunƙasa a jihohi da in ka duba harkar ƙungiyoyin dambe na za ga bai wuce a ƙirga ba. In ka ce Kano, ka ce Kaduna, ka ce Katsina, za ga sauran ma dai su ne za a iya cewa a lissafa a matsayin ƙungiyoyin. Amma yanzu damben nan ta bunƙasa sauran wurare ba duk an buɗe harkar ta ƙungiyoyi ta harkar dambe. Amma sarki, idan aka tafi aka tafi aka tafi ana har wannan harka, sai ka ga ƙungiyoyin kafin a ce wani abu sun faɗi sun karye. Sarki, me yake kawo wannan karyewa ta ƙungiyoyin dambe?
To dole ne zai kare. Ai kullum muna faɗa.
Za ga mutum sarki, mutum ma wani baya iya haɗa shekara cir yana harka ta dambe.
To ai kullum muna faɗa.
Sai labari. Eh.
Idan ka ce abin da za mu yi za ka yi, sai ka nemi ilimi. Idan baka nemi ilimi ba, ba za ka yi ba. Duk Najeriya ka kaf ba wani wanda ya taɓa kawo wani ɗan dambe ya sa mai kwamba wane da wane kaza. Ni ne na fara kawo shi a Najeriya. Amma ya nake yi? Na farko ba za ka sa damban da cewa wannan damban sai kaga damban challenging ne. Cewa wannan babban wasa ne ana so a yi challenging. Kuma totally kuɗin da ake sawa a nan jihar Kano baya wuce 50,000, 100,000. 50,000, 100,000. To yanzu ya zama da cewa 'yan dambe, 'yan ƙungiyoyin dambe sai saka cewa a idan aka sa naira 100,000 ko 150 ko 200 ai ana cika su samu kuɗi. To akwai abin da kake haƙo shi, kana haƙo shi kuma ya kusa ƙariya kai baka sani ba.
Haka ne.
Mun zo muna sa mota a nan jihar Kano ana damben sarauta ana abin nan. Sai wani ya ɗauko ya ce ai shi bare sa duka ɗaya. A bari sai ya ɓata damben sarautar da ake na jihar Kano. Ko kuma damben da ake na gwamnati na gwamnan jihar Kano. Bari sai ya ɓata. Sai ya ce bari sa tarbala ɗaya, ai wayo ake wa 'yan dambe. Eh? To ya zo yana yi tun muna gaya musu ɓata damba zai yi, ɓata damba za a yi. To yanzu ya yi mana. Ana yi? Tattalin arzikinka zai karye sai ka tsufa da kanka ma kai da kanka ka tsufa ma ana cewa ka kana cewa wani ba ni naira 10 ko ba ni naira 500. Saboda kai kanka shugaba idan ba shi da shi to ba zai na baya ba su samu ba. Sannan abin karyewa zai. Kuma yanzu abin da yake faruwa kenan a Najeriya, ƙungiyoyin dambe sun karye tattalin su suka ɓata dambe. Dukkan mu nan mu muka ɓata dambe. Na farko duk a Najeriya akwai wanda ya fi yalo ba da kuɗi? Yanzu zai bayar? Akwai wanda ya fi ɗan Sokoto ba da kuɗi? Yanzu zai bayar? Akwai wanda ya fi ɓamɓarewa ba da kuɗi? Yanzu zai bayar? Akwai wanda ya fi Aminu Gwaje, Aminu Gwaje jirgi ma zai biya maka. Amma yana da size, yana da ƙwaƙwalwa. In kaga ya ɗauki ɗan dambe daga arewa ya kai shi can ya biya mai jirgi. Ya tabbatar da cewa idan ya ɗauki biya mai jirgin nan ya kai shi, to cikin kwana 2 za a mai da kuɗin wannan kuɗin da ya biya mai jirgi kuma ya sallame shi ya dawo. Ba kawai innocence kawai kowane ɗan dambe da zaka ɗauka yaro da ya taso kamar irin su Ramadan ɗin nan su waye, ba za ka bari ba a ce ya ci maza ya yi kashe-kashe ba, ta sunansa ya ɗagu ba, kawai da ya ba su yana da farin jini kawai sai ka je ka sa mai kuɗi sai ka lalata shi sai ya lalace.
Haka ne. Misali sarki, a ko wani tattaunawa da muka yi da wani masanin dambe. Ban san wanne sharhi za ka yi a taƙaice a cikin minti 1 zuwa 2. Wannan masanin dambe ya ce mana wai ba jarumta ba ne damben kifa ɗaya ƙwala. Ba jarumta ba ne ga ɗan dambe. Kai a matsayinka na masanin dambe kai ma ya kake kallo?
To ai kai ma da kai ma da kake ɗan jarida ai haka ne. Ni yanzu ka je ka samu dambe ni da wane, ka samu 500,000 ko an buge ni zan samu. Kuma da yiwuwa cewa su ƙungiyar ma wani zai iya cewa a'a wane kawai ku zo ku mu dambe mu samu ƴan kallo. Akwai wani ba a ce masa wani bagobiri da ai yayi magana shi ma a social media kwan da dadewa yana magana cewa haɗin baki ne ake yi a cewa an mai a raina wayan ƴan kallo ko me. Ka gaya min cewa yadda za a ce a jarumta ji a dambe jini bai zuba ba, ba a sha wahala ba. Sai dai ya ce na sa mota falata ɗaya ko na sa 500,000. Sai a zo a yi turmi biyu uku huɗu ko turmi biyu ko uku sai a ce wai a raba musu. To me aka kenan? Waye gwani? Idan ka sa naira 1 million to ka ce ka tabbatar da cewa wai a'a ka abu ka dan mata faɗi. In ma bata muku ba dawo.
Saboda a fidda gwani.
Ba a sarki biyu a wuri guda, sarki ɗaya ake yi. Sarki biyu ba zai taɓa yiwuwa ba, sarki ɗaya ake yi. Kai sarki dai sarki ba yi.
To da haka maganar dambe wai a ce a'a dambe wai a ce wai wane da wane, wannan ba jarumta bace, kowa ma ya sani. Ai akwai su da yawa da suka yi kala yanzu an da yawa yanzu ba sun yi duka ɗayan ba, an yi su an wuce. Yanzu kana sa labarin su.
Mm.
Eh, ina ne ka fi duka ɗaya? Gidan Ali Zuma ka fi duka ɗaya. Ka gaya mu tun da ya damba tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Garkocin Do, akwai wanda ya ƙara jiwa ya ce bare ta yi garo ya je sati ɗaya gidan shi ya buga mai dambe?
Garkuwan Cindo. Mm.
Akwai? Duka wanda aka sa a motar nan ba wanda ya je sati ɗaya, wanda ya zo ci din ya zo sati ɗaya a gidan sai na dambe.
Mm.
Kaga sun mutu kenan, tunda ba su zo gidansa ba su tsaya sai su yi sati ɗaya su take mara ba za su dake su.
Mm.
To da haka wannan ba wai abin nan ba ne ba. Kuma still wannan kuɗin daga an ce an sa 500,000 a ɗauko sa a cikin 500,000, a ɗaga kuɗi ma a cikin bainar mutane miliyan ko 500,000 ko nawa, ka baiwa mutum kuɗi a cikin mutane, ni ina ganin kuskure ne.
Mm.
Saboda me yasa? Kuɗi Allah ya yi musu albarka, kuma kuɗi al'aura ne, ɓoye su ake.
Mm.
Duk duniya ba za a ga an ɗauki kuɗi, an ɗaga kuɗi gaba ɗaya an ɗauka an ba mutum ba, an tsine musu albarka ne.
Mm.
Amma kala iya ɗauko cak, ka buga cak na kwali, ka miƙa mutum ya ɗaga, duk duniya kowa ya gani, ya san ba za ka yi ƙarya ba.
Mm.
In an tashi ka zo ka ɗauki kuɗinsa a sirri ka ba shi kuɗinsa, sai ya je ya adana, sai ya wani abu.
Haka ne.
Eh, ba alfahari da kuɗi a gaba da su lafiya.
Haka ne.
Mu abin da muke faɗa ba wai muna kai adawa da wani ba ne, mu muna son a kawo gyara ne. Yanzu ƙungiyoyin dambe na Najeriya da yawa sun mutu. Yanzu Shaibu Soja ba yana nan ba, yana iya dambe.
Mm.
Fiyalo ga shi ma dambe yana iya. Shi da bambarewa bai ba wahala yake sha ba.
Mm.
Eh, ko ba ƙungiyoyi nawa ne yanzu Bauchi ma sun tashi. To mu muka gina abun, muka bata abun. Ba wani ƙungiyar dambe a Najeriya wanda zaka ce masa wai fito maka da wani naira miliyan 1 ko 500,000 fito da shi, babu shi.
Mm.
Akwai kuma a zo a gaya mu ne, sai dai in wani bizin da kake yi daban, amma ba da kuɗin dambe ba.
Mm.
To yaushe za a zo ana ta yin abu guri ɗaya kuna ta ɓatawa? A nemi jarumi, idan kana son jarumi, jarumin gidan ɗan Litin da gidan jarumin gidan ɗan Sokoto, ko a zo a buga dambe ne a sa naira miliyan 10 ma kuma, amma a nemi sponsor wurin kamfani.
Mm. Mm. Mm.
Eh, a nemi sponsor wurin kamfani. Ƙasashen duniya suke sa wannan ba, ai sponsor suke nema, suna neman sponsor. Cinikin nawa za ka yi a bakin gate? Kai ka dunkule ka mika ɗan dambe ka kashe shi, kuma gobe gobe ne wani dan aka ce an sa mai 30,000 ko 5,000 ma. Kuma a dambe da muka sani da kawai za a daure mu je, kai daure ko daure, ko kuma ka kai gadi kana tashi, wannan ya kama ka, wannan ya kama ka.
Mm.
To yanzu dan tashi ya ce in ba sa mai kuɗi ba zai ba.
Haka ne.
To ina gwaninta?
Haka ne.
Ko ƙwallon kafa da kake ganin ana yin ta, ai ƙwallon kafa za a ce za a yi match league da ake, ai sai an zo ƙarshen league ake badawa.
Mm.
Eh, to kwando da sauran abu sai an zo ƙarshen league ake badawa.
Sarki, a taƙaice a cikin minti 1.5, wanne jawabi za ka a cikin minti 1.5 kan yadda za a gyara harkar dambe?
Magana da za a gyara harkar dan ba kullum na magana sai federation ta shigo.
Mm.
Saboda wannan ni jahili, wancan jahili, wancan mai ilimi, wancan wawa, wancan kuma sakarai, ga mu nan mun zo mun taru baki ɗaya mu mun daru, ba za mu gane cewa menene za a yi abin da ya ci gaba ba.
Mm.
Kullum za mu ƙare a wahala ne ko mu tafi a wahala. Mu yi tunani cewa 'yan bayan mu su a shiga a ciyawa, su Janai da Allah ya ji gansu ga sunan, su Dawud, su Joni, su waye, duk ga sunan sun yi harkar dambe sun tafi.
Mm.
Ko?
Mm.
To mu ma in muka yi wasa ɗin ba mu ɗora abun akan yadda turbar inda ke ba, mun cuci 'yan baya ne, mun zo da a shirman mu mun tafi a shirme. In za a tsaya a gyara ɗan dambe za a samu jarumta, in ka zo ka ce wane da wane za ka samu kuɗi, to sai ta faɗi. Gwara ka sa miliyan 100 ka biya buƙatar ka sai ta faɗi.
Mm.
Ba wai a zo a ce burbur kawai a ce an haɗa kuɗin mutane sun biya dubu dubu su zo sun shiga kawai sun zo wani da an buga kawai shikenan an yi turmi biyu kawai a ce wai aka tashi. Kuma kai kana ganin kai yi gwaninta, ba gwaninta kai ba. Shi Allah mai juya zamanin sa ne ga wanda ya so.
Mm.
Allah zai kawo wani daban wanda zai gyara kai ka zama minus, sai ka tarihi ka ba ya wuce kamar ma baka yi ba.
Mm.
Da haka mu abin da muke ƙoƙari cewa muna addu'a ga mutanen Najeriya, duk wanda yake son a gyara dambe, ko ƙungiya ne ko dan kallo ne ko dan dambe ne, wanda zai gyara mana al'adar mu na ƙasar mu, Allah ka bashi basira. Wanda kuma baya so Allah ba abin da baya so Allah ka mana da shi gefe, a ɗora wannan abin da mutane al'umma suke cin abinci da yawa. Muna da 'yan dambe sun kai 50,000 ko dubu nawa a Najeriya wanda suke gudanar da dambe daga ƙauye da karkara.
Mm.
Sannan kuma mutane suke gudanar da cin abinci a gidajen dambe a Najeriya suna da yawa. Duk in an gyara shi mutanen Najeriya su samu aikin yi. Allah duk wanda zai ƙara zai gyara mana wannan abin ya zama cewa ya zama steady, ya zama cewa yadda ƙasashen duniya suke alfahari da wasansu na ƙasarsu.
Mu ma mai alfahari da wasan mu na ƙasar mu, mu sa cikin doka, mu samu 'yan baya su samu abin da za su samu rufin asiri, wanda za su taso su gudanar da sana'ar nan su yi ta cikin jin daɗi da ni'ima. Allah ka kawo ka ɗora masa basira.